Assalamu alaikum uwana musulmi. A wannan bidiyo kamata ya yi Profesa Makari ya zo ya faɗi gaskiya. A ƙanina ne, na girme mashi. Shi ya yi musulunci, ni kuma na yi aikin likita. To amma wajen musulunci fa babu bambanci, ilimi ake so. Kuma in baka da littafi baka da ilimi. Ga littattafai guda uku wanda nake da su na kan maulidi. Akwai na Malam Suyuti, shafi 85. Akwai na Barzanji, shafi 265. Akwai na Turanci na wani professor. To amma shi bai ba da dalili ba, kurin ya dai faɗi abubuwan da ake yi na bid'a. Sai kuma na ɗaya na Larabci wanda na kasa samun sunan mutumin. To abin da suke cewa, duk wani wanda ya ce maulidi to yana so ya wulaƙanta manzon Allah ne. Shi ake cewa kurun na saboda a yi gardama. Kai ka ce bai yi ba, a ce ka wulaƙanta manzon Allah, ka karyata shi. To ni abin da ke bani mamaki, sai kaga an ce wai an sa ƙa'idoji, an ce abin da Ƙur'ani ya ce, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya aikata, ko kuma akan ishara, sai abin da sahabbai suka aikata. Ba wanda zai ce maka Ƙur'ani ya ce kaza, manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi, babu shi. Duk inda za ka karanta za ka ji an ce maka ƙarni na uku, bayan ƙarni na uku aka fara. Shin don Allah ina ruwanka da abin da aka fara ƙarni na uku? Sauran ba su yi ba, kai za ka yi? To gaskiya maulidi so ake a wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimi ilimi ne. Shi professor ya ce ɗala albadaru alaina. Bai kamata ba ya ce ya kawo wani kokonto, wani abu wai daga ai Haibar ne. Gaskiya Haibar ne. Ba ta yiwa mu zo har yanzu kuskure wa mu iya cewa ba kuskure ne ba. Ina Saniyatul Wada ɗin take? Arewa take. Daga ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina? Daga kudu. To sai a ce ɗala albadar alaina da Saniyatul Wada wajabar shukuru alaina. Yaushe yayi wannan ya zagaya ya dawo ta arewa? Sai ci ba haka ne ba. Kuma na ce maku kusan ku fahimci kalam Arab. Balarabe yana iya ce maka arewa, amma kudu yake nufi. Ya ce maka gabas, amma yamma yake nufi. Ya ce ka mutu, amma kana da rai ne. Ku koyi kalam Arab. Ba ku santa ba. Kalam Arab ne wannan. To gaskiya babu wani abu na wani wanda za a ce wani abu wai akwai maulidi, ƙarya ake muku. Kuma duk abin da ake cewa, ka je ka karanta a Suyuti, Durrul Mansur, na karanta yanzu an ce duk inda aka taru ana zikiri, to idan ba a canza bida'a ba to ba zikiri ne ba. Duk inda aka taru ana zikiri, idan ba a canza bida'a ba, ba zikiri ne ba. Kuma je ka karanta littafin ɗin abin nan Al-Baghdadi, Faqih wal Mutafaqih. Shin wai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi malami ne, me yake koya maka? Waƙa? Wanda bai iya waƙa ba? Ba a mashi dariya ba? Ko ba so ya waƙa ba ya kasa, to shi ne zai koya maka waƙa? Yabon Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah da mala'iku ba su yabo na? Ba su yi man gafara? To wannan duk wannan rikicin banza ne. Malaman nan abin da ke su hito mu nemi shugabanci. Mu da muka yi bokon, muka yi aikin, wai su mu ne kuma mu ne kuma ake wulakantawa. A sai fi ganin darajar jahili wanda bai taɓa sayan littafin addini ba ya karanta, wai shine wai shugabanku. Mu da muka yi abubuwan ba mun ce ba wai mu za mu yi, amma mun ce mun san hanya, kuma mun yi aikin nan. A'a, wai ba su son mu, wai mu ne jahilai. Wallahi ƙarya suke yi. Kowa hido littafinsa, ga littafai guda uku to karanta. Na Barzanji da Suyuti. Littafin Suyuti ya fi komi da komi, kuma shine gaskiya, babu maulidi. Assalamu alaikum.